أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Yau za mu tashi akan darasi na 25 a Bakara shekara ta 1439, kuma insha Allah ta'ala shine na ƙarshe da sunan tafsirin Ramadana. Bahaushe ya ce wai komai yayi farko zai yi ƙarshe, amma banda Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah kowane abu yayi farko to yana da ƙarshen sa. Kamar yau aka ce za a fara, kuma an fara yau an zo hatta kwana na 25. Kuma kamar yau aka ce za a fara gaba ɗaya an fara. Wannan shine tafsiri shekara na uku da na gabatar a masallacin nan. Wannan mutum ya duba sai kamar wata 3 ne suka wuce. Wannan ke nuna cewa kwanakin mu suna gudana. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
A gaggauce za mu fara. Na farko na ga wata takarda a gabana zan duba, sai na biyu za mu amsa tambayoyi insha Allah, amma a gaggauce ba yadda aka saba ba don a amsa tambaya da yawa a tashi. A bani son tashi da kwantan muhimman tambayoyi da suka zo, sai dai in abu ya fi ƙarfi na babu yadda na iya. Na uku za mu yi tafsiri insha Allah ta'ala. Bayan nan sai mu riƙa tafsiri da addu'a kamar yadda aka saba insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci ya sa mu dace. A takarda da ke gabana na fahimci ta masallaci ne na nan Annur Expansion Project. Ana buƙatar faɗaɗa masallacin nan. Mun ga akwai haraba mai girma matuƙa da gaske, wanda harabar ni'ima ne na Allah subhanahu wata'ala ya ba wa musulmai. Muna gode masa akan girman haraba na masallaci din. Na biyu kuma ƙwariyar masallacin ba ta da girma sosai, don a lokacin da aka gina masallacin ƙwariyar an yi shi ɗauki mutum 1000 ne. Amma idan mutum ya zo ya ga da ake cika a sallar Juma'a, ake taruwa a yi tarawihi ko tahajjud da abin da ya kama da wannan, zai tabbatar da cewa Allah ta'ala ya albarkaci wurin. So kula ga wannan ake ga akwai buƙata in an samu bayin Allah da za su taimaka a ga yadda za a yi expansion na masallaci din. Abu ne da ke da muhimmanci, ko da adadin aure da Allah ya sake daura a nan ai yana da yawa. So ba ƙaramin ayyuka na alkhairi ake gudanarwa a nan ba. Ga makaranta nan mai girma a ciki wanda akwai nursery, akwai primary, akwai secondary school, akwai ɓangaren maza manya, akwai ɓangaren mata idan ba na manta ba. Ga kuma ta'aliman da ake ta gabatarwa irin su Malam Abubakar suna Riyadu Salihin, ga irin su Dr. Bashir na littafin akida, ina ga irin su Malam Haruna Isa suna tafsirin Qur'ani da makamantansu. A wanda yake da cewa masallacin Allah ta'ala ya sanya albarka a cikinsa, muna roƙon Allah ya ƙara albarka da. An ba da details a nan wurin ga duk wanda ke sha'awan taimakawa, opportunity ne mai girma. Kada mu manta da hadisin man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Babu inda mutum zai wani aiki na alkhairi a rayuwa da ya kai yi wa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala hidima. Kula ga wannan ina ga dama ce ga mutanen Abuja, Allah ta'ala ya sa har shugabannin masallaci suka amince da cewa duk wanda zai ba da gudumawarsa don a yi wannan, bismillah, an ba shi dama. Bilakika ba karamar dama ba ne, saboda in ba ko ina ake wannan ba. Mun asasa Masjidil Qur'an A Bauchi, kamar yadda nake cewa su Ibrahim sun yi karatu a wurin, gashi nan shi ma arama ne kuma injiniya ne, electrical engineer ne kuma arama ne. So abun yanzu yadda ke ci yan boko ashe ba basu a baya ba. Yanzu ga arama da muke jina ta kira'o'i, kusan me karanta? Yana da digiri a mathematics tun 90s, babban malamin lissafi ne kuma ABU Zaria. Asalin malamin lissafi ne, ko yadda masu ke da wahala ko? To shi digirin ma a lissafi ya yi, kuma ba wai a nan kusa ba, irin nan bana bakwai ba ne ma da za a ce ana wata gida ko wata jami'a ce mai arha, ABU ne. Amma mu duba yadda yake shiga Qur'ani, yake yin karatu kala kala, sai ka ɗauka ya je Madina ne ya karanta Qur'ani ko ya je Azhar ya yi karatun Qur'ani shekara 40 yana yi. Amma lissafi ya karanta a ABU Zaria, amma ya samu darajar da yake karanta Qur'ani. Muka ce karatun da ya kusan na shida aka samu wanda aka yi rikodin a duniya, shi ya na shida. An yi na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. A Afirka nasa ne muka san an yi rikodin na biyu. In akwai abin da ba mu sani ba, to Allah ba zai tambaye mu akai ba. Cikin abin da ya bayyana muke magana. Amma malamin lissafi ne kuma lissafi ya karanta a jami'a, yana da BSc mathematics. Eh? A to ai bana ba da misali da ni, ni kai almajiri ne. Suna magana akan waɗanda suka, to ai mu almajirai ne, mu muna magana malamai, ya za mu shigo da ni gardi a cikin almajiri? Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa, ya sa mu wanye lafiya. Ai ko karatu ba da misali da na ba, ko na bayar? So ai ban bayar ba, na ce masallacin yana da ayyuka na albarka, ba ban kira ta'alim ko tafsiri ba, saboda mu almajirai ne, na dai ba da misalai da na wasu. Maybe in mun kai malamai sai a ba da misali da mu. Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri. Za mu bi tambayoyi a gaggauce, ba sai na bata lokaci mai tsawo irin yadda aka saba ba. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gafarta malam, ina son a yi min fatawa a dangane da matar da mijinta ya sadu da ita da rana a Ramadana ba da son ranta ba, sa'an nan ya sake lallabarta a karo na biyu, ita kuma ta amince. Allah ya saka da alkhairi." An yi wannan tambaya zuwa ga Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, juz'i na 9, namba na 245 har zuwa da 9. Suka ce wanda suka samu kansu a cikin wannan hali din akwai kafara a kansu. Kar mu manta akwai hadisi na Bukhari rahimahullah da na sha karanta shi a nan ba ɗaya ba biyu ba uku ba, wanda zai samu zuwa Allah ya ce, "Halaktu waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan wa ana sa'im." Na halaka, na sadu da iyalina a Ramadan ina azumi. Manzo Allah ya ce ya je shi, sai ya ga bar matakan da zai yi. Suka ce akwai kafara. Amma bisa ga zahirin hadisin da fatawarsu, shi mijin zai yi kafara guda biyu ne. Zai yi 60 azumi ko wata 2, ya ƙara yin 60 ko wata 2. In ya zama tsakiyar wata yadda za kowanne sai ya yi kwana 30. In farkon wata ya fara kuma shine idan wata ta ƙare 29 shikenan ya gama wannan, sai ya shiga wata na biyu. Ita kuma a magana mafi inganci za ta yi kafara guda ɗaya ne, saboda a karo na farko ta ce ya fi ƙarfinta ne. Kuma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, Allah ta'ala baya kama mu akan abin da ba mu da iko ba aka tilasta mu akan sa, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ko kuma inna Allah tajawaza an ummati al khata wa nisyan wa mastukrihu alayhi. Duk waɗannan hujjoji da ke bayyana cewa a karon farko ba ta da laifi. Shi yasa wancan sahabi da ya ce manzon Allah waqa'atu ala imra'ati fi Ramadan wa ana sa'im, manzon Allah ya ce kai ka je kai kafara, amma bai ce matar ka ta yi ba. Bai tabbata ya ce ta yi ba, don me? Don ba son ta ba ne. Amma a karo na biyu kin amince da Allah da bai har kika amince, to tunda da ganin daman ki ne, to akwai kafara. Kuma kafara nan mataki uku ne. Matakin farko shine itqu raqaba, a yanta baiwa. Idan ba a samu baiwa ba ko ba halin yi, sai a je mataki na biyu, shine za a yi kafaran azumi wata biyu biyu a kowane kafara ko kuma 60. Idan wannan ba a samu iko ba ko babu halin yi, to sai a ciyar da sittuna miskina, miskinai guda 60. Haka hadisin ya jera. Suka ce a lajina, suka ce babu dama ka tafi na biyu sai ba za ka iya na farkon ba, ba dama a yi na uku sai ba za a yi na farko ba, dan ya ce la astati tukuna sai ba shi na biyu. In ya ce ba zan iya ba, sai a ba shi na uku. In wajen ciyarwa ne, ga shi ya fi sauƙi, amma ba dama ka je ciyarwa sai yan baiwa da azumi ya gagara. In ciyarwa ne, ana iya ba mutane ko iftar aka ba su na Ramadan, aka kira mutum 60 ko aka yi take away na mutum 60 aka bayar. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya suka ce wannan yayi. A ce a yi take away na mutum nawa? Na mutum 60 a raba musu, suka ce yayi.
A juz'i na 9 suka ce halal ne. Ko kuma a kira mutane 60 su yi buɗe baki, wannan shi ma yayi. In kuma auna abincin za a ba da ɗanye, ana ba da sa'i ɗaya ne. Sa'i ɗaya mun yi bayani shine babban kwanon share kansa, ko kuma muddin nabi guda huɗu, ko kuma a samu 3 kilogram na abinci a auna akan skeli, to wannan shine sa'i ɗaya. Wallahu ta'ala alam. Don haka mijinki sai ya kafara biyu, ke sai ki guda ɗaya. Allah kuma ya kiyaye na gaba. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace malam, mun yi sallah a wani gida a falo da hoton yaran gidan, kuma liman na fuskantar hotunan yayin da muka yi sallah. An yi wannan tambaya makamancinta zuwa ga Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala cikin littafin sana al-Majmu a juz'i na farko namba na 185, yake cewa in an yi sallah, sallah ta yi, amma an aikata haramun. A yi sallah a falon da ke da hoton mutane a rataye, ya ce haramun ne, wannan baya halatta. Baya ga wannan, ya ƙara kafa hujja da cewa ai Annabi sallallahu ya ma ki shiga ɗakin Ka'aba saboda akwai me suwar a ciki, tasawir a ciki, yasa ya ki shiga. Sannan Sayyidina Umar buƙata ta taba kama shi zai shiga alkanisa yayi sallah, sai ya ga hotuna, sai ya ce a an cire hotunan zai shiga yayi, amma in ba a cire ba zai sallah a ciki ba. Wanda yake bayyana cewa magabata suna kyamatar haka. To da falon hoton ko na mai gida ne, ko na uwar gida ne, ko na amarya ne, ko na wane ne, ko na yayan gida ne, ba a so a yi sallah sai, amma in an yi sallan suka ce ta yi, don laifin bai koma zuwa ga sharaɗin sallah ko rukunin sallah, ya koma zuwa ga muhallin da ake cikin sa ne. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce malam, Allah ya gafarta wa mahaifanka da malamanka, ya haɗa kada su a gidan aljanna mafi kololuwa da mu baki ɗaya, amin ya rabu. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya saki matarsa kafin ta yi idda, sai ya sake ta, sai ya rasu, yayi za a yi? Idan ya saki mata tana cikin idda, shika na ɗaya ko na biyu ba na uku ba, sai ya rasu, ya za ta yi? Na'am, za ta tashi ta ƙaura daga cikin iddatul talaq zuwa iddatul wafa. Shine sai ta ƙaura ta bar iddan shikan aure, sai ta koma idda na me? Na taqaba. Wannan kuma yana iya ɗauka ya zama me? Arba'at ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10, ko kuma kamar yadda lajina suka faɗa juzu'i na 13 a namba na 335, suka ce idan kuma akwai inda biyu suke shiga cikin idda ɗaya, shine misali an saki mace tana da juna, saura wata 4 ta aihu, menene iddanta? Aihuwarta. Idan kuma mijinta ya rasu, menene iddanta? Atwalul iddaini ne. So sai wannan ba aihuwan ne wata 5, to kaga a nan iddar bata canja ba, saboda a nan za ta yi aiki da menene? Da haihuwa a cikin magana mafi inganci. Don an samu matar da mijinta ya rasu a zamanin Musa sallam da layali sai ta haihu, sai manzo Allah ce za ta iya aure, yan kwanaki ne kaɗan. Wallahu ta'ala a'lam. Yace malam, me hukuncin Dubai Gold Souk? Dan malam, wani dan uwana ya faɗa a cikin wannan kasuwanci, ya faɗa cikin wannan kasuwanci, mun ce masa ya bari, ya ce wallahi sai ya ji fatawarka. Ana ta turowa, amma wato matsalar mu tana muna da wani abu ɗaya, ba abin da ya ban wahala wajen amsa tambaya shine sai mutum ya fara abu ya tambaya. Alƙali a musulunci ba ka fara wanda sai ka yi mai, sai ka yi tambaya, sai ka yi tambaya. Idan aka baka amsa aka ce halal ne sai ka yi, in aka ce haramun ne sai ka yi mai, sai ka bari shi. Wannan tambaya, akwai tambaya da aka yi na kasuwancin gold da ke da alaka da wannan, ba kai tsaye Dubai Gold Souk ba. Ga Lajnatun Da'ima juz'i na 13 namba na 466 suka faɗi sharaɗin kasuwancin gold dogaro da hadisi na Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 2970, cewa a ƙa'idar duk kasuwancin da za a yi, na farko in na zinare ne sai an samu matsalan bi mislin, na biyu kuma sai an samu yadan biyadin. Haka hadisin ya faɗa. Don an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu ne muke kasuwanci akan zinare da azurfa da sha'ir, a cikin wannan hadisi na 1700 a da 970 sai yake cewa az-zahabu bil-zahabi, al-fidda bil-fidda, ash-sha'ir bil-sha'ir, sai ce masalan bi mithlin yadan bi yadin, fa in ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u haythu shi'tum Lakin yadan biyadin, zinare da zinare daidai wa daida, hannu da hannu ake kasuwanci. Azurfa da azurfa, hannu da hannu, daidai wa daida. Sai ce idan waɗannan sinfi suka saba, kamar za a sai da zinare da azurfa, ko azurfa da zinare, ko zinare da kuɗi, ko azurfa da kuɗi, sai ce a nan ku sayar yadda kuke so, zai iya saba, ba sai ya zama daidai wa daida ba. Amma sai ce yadan biyadin, kasuwancin dole ya zama hand to hand ake yin sa, shine ka miƙa a baka ka karɓa, sannan ka miƙa kuɗi. Na biyu, kasuwanci bai zama kasuwanci sai akwai provision na za ka iya ci gaba da shi ko ka warware, suka ce a cikin wannan fatawa ta su. Misali, ai albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Kula ga wannan, kaga suka ce to duk kasuwancin da bai cika wannan ba akwai matsala. Mu ɗauki Dubai Gold Souk, DGS, shine wato kasuwar zinaren Dubai a Hausance. An fara ta a shekara 2010 ne. Wani mai suna Jamal Hani Abu Suhaila shi ya fara a Dubai, Balarabe ne. An yi ta a ƙasashe da dama. Na ji an yi launching ɗinsa officially ma a Najeriya ran 17 ga Oktoba 2017, amma gabanin nan ana yin sa. Illolin da ke cikin wannan, kamar da malaman musulunci suka faɗa, akwai malami ɗaya da na sani wanda yake isa professor of Islamic finance and economics, wanda na san shi sani na hakika, Professor Kahab Munzir. Professor ne na Islamic finance and economics. Balarabe ne, amma yana riƙe da jinsiyar Amerika, asali mazaunin Amerika ne, wato kamar yana da takardar ɗan ƙasa na Amerika. Tambayar da aka masa akan Dubai Mall Souk, ya ce bai ga abin da yake na halal a ciki ba, saboda akwai illoli kamar haka. Na farko, kasuwan ana kiransa virtual gold ne. In an ce virtual gold, shine kamar takardu da suke online kake downloading, ba gold din ne a zahiri ba, gold din is virtual. Alhali kasuwancin gold ba a yi da me ba, virtual ba, dole sai ya zama yadan biyadin. Shine na farko. Na biyu, akwai tsarin profit da ake wanda babu gamsuwa a ciki. Shine mataki uku ne account da ake budewa. Akwai basic account, akwai classic account, akwai golden account. In mutum yana basic account, shine mai sauƙi. A kullum zai saka, idan ya sayi gold din, ana sayan, kasa kuɗin ka na farko ka sayi gold din, wajen 13,000 ake sayan gaban guda ɗaya ko sama da haka, yana jujjuyawa. In ka sayi wannan, to a kullum kana da riba ta nawa? Idan ka sayi basic, nawa ake ba da riba kowace rana? Kana da 1.5%. In kana so ka canja account daga basic zuwa classic, ya za ka yi? Sai ka kawo mutane biyar, sai su fara irin wannan harka, kamar pyramid marketing ne. Sai ka kawo mutane biyar, to a yanzu ribar ka za ta koma 2%, kashi 2 cikin ɗarin abin da ka kawo. In kana so ka kaura daga classic ka koma golden, za ka kawo mutane 10, sai ribar ka ta koma 2.5%. Min babin misali, yanzu sai ya zama idan za ka yi kwamfutar riba da mutum yake samu in ya kawo mutum ɗaya, a bai kawo ko mutum ɗaya ba, yana basic wanda shi ba mutane, za ka ga za ka yi 1.5% over 100, sai ka yi multiplying by abin da ka saya. In ka sayi gram 7 ne, to sai ka yi multiplying by nawa? By 7. Idan ka yi multiplying by 7, zai baka kudinka. Idan kuma ka koma cikin basic, a abuwan classic, abin da ka samu za ka yi shi 2 over 100, ka yi multiplying by adadin abu. In za ka tara ribar ka gaba ɗaya na kwana 10, bayan kwana 10 kudinka yake nuna ka cire, to sai ka yi lissafin misali 2 over 100, ka yi multiplying by adadin abin da ya baka, sai ka yi multiplying by 10, kwana 10 shine ribar ka. To haka ake kasuwanci. Kaga a nan wurin akwai illolin da za ka iya ganin su a fili. Na farko, kasuwancin virtual ake yin sa kawai, kamar virtual market ne, ba ganin abu kake a zahiri a miƙa maka karɓa ba, wanda za ka iya sayan abubuwa ma sun yi net, sun hada da su Amazon, su Alibaba, duka ana iya suna, they are connected, wanda ana ta shiga a duniya. Amma manyan illolin na farko shine babu yadan biyadin, babu hannu da hannu a karɓa. Kuma manzon Allah ya ce sharaɗin kasuwar zinare sai dai a saye shi hannu da hannu. To kaga a nan babu provision na virtual marketing, babu virtual gold. Na biyu kuma ya ce misali da misali. To amma inda kuɗi za ka saya babu laifi, saboda ya ce fa in ikhtalafat hadhihi al-asnaf fa bi'u haythu shi'tum. Amma duk da haka lakin yadan biyadi, dole sai ya zama hannu da hannu. To kaga a nan wurin an samu matsala. Na biyu, a ka'idan kasuwa ta musulunci, dogaro da hadisin albayyani bil khiyar, A wannan kasuwancin bai baka provision na a yanzu ka yanke cewa a'a, na fasa ba. Na uku, ya halatta a kasuwanci ka kawo wani mutum a matsayin kai agent ne, idan ya sayi kaya ka ci riba, amma bai halatta kuma shi wanda ya kawo ka ci riba a kansa ba, kuma a nan riba tana shiga. Shine in na kawo ka, kai ka kawo wasu, ina samun riba don na ka kawo wasu, wanda ka kawo su ma su kawo wasu. To Musulunci bai da wannan ba. Malamai suka ce wannan na zama ainihin riba, wato asalin kana nema daga idon riba ido da ido, to yana zama irin wannan siffa. Shine mutum ya zauna yana cin ribar abun da ma bai san su aka kawo suka yi investing suke cin kuɗi a ciki ba. In kai tsaye ne iya wanda ka kawo, in ya zama an ayyana me ya shigar kuma nawa ne ribar, wannan akwai sauƙi. Na uku, akwai hatsarin an san profit din absolutely, shine with exact figure za ka yi computing ribar ka na shekara guda. To na kasuwanci ne a Musulunci haka? A ce shekara guda zan yi computing nawa zan ci riba, ai wannan ba addini ba ne. Wannan ita ma ta illa ce. Kula da irin waɗannan abubuwa ɗin, tun da shawari na ka tambaya, ba zan ci ba na iya cewa kaza halal ne ko haramu sai kai tsaye malamai sun faɗa. Amma abin da suka bayyana gare ni na hujjoji, in ka nemi shawari sai ce don Allah ka bari. Saboda harkar kasuwanci tana da hatsari idan aka ci riba a cikinta, kuma akwai alamomin manya-manyan riba a cikin wannan abubuwan da muka gani wajen fiska biyu ko uku manya daga ɗan takaitaccen bayanin nan. Da haka nake nasiha gare ka cewa inda za a haƙura, wannan shi zai fi dacewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce Allah ya saka wa malam da alheri. Ya fara da assalamu alaikum. Malam, ina barar addu'a wa mai gidana, Allah ya wadata shi da arziki mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wadata shi da arziki mai albarka. Malam, bashi ya mun yawa, a ba da addu'a da Allah zai bani ikon biyan bashi. Allah ya wadata ni in biya bashi. A tambayar da kika yi nuna cewa kina so ki biya. Akwai hadisi na Imamu Tirmidhi rahimahullah mai namba na 2409 da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ke bayyana cewa wanda ya ci bashi yake so ya biya, Allah yana taimakon sa ya biya. Yace inna Allaha ma'ad da'in hatta yaqdi daynahu ma lam yakun fi ma yakra. Annabi ya ce Allah ta'ala lalle yana tare da mutumin da ya ci bashi, yana taimakon sa ma'iyya khassa. Allah zai sauwake ba rayuwa, zai sauwake masa yadda zai biya bashi, matuƙar bashin nan da ya ci ba a cikin sabon Allah ba ne. Haka wanda ya ci bashi ya shiga cikin abu na riba, Allah ba ruwansa da shi. Wanda ya ci bashi ya sha giya, Allah ta'ala babu ruwansa da shi. Wanda ya ci bashi ya sai naman alade, Allah ba ruwansa da mai, ba ruwansa da shi. Addu'a da kika roƙa, akwai hadisi na Imam Tirmidhi rahimahullah mai namba na 3563 da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi cewa idan ana bin mutum bashi yana niyan ya biya, ko da girman bashin ya kai Jabal Sayr ne, wani katon dutse ne, to ko cewa kai dutsen Zuma ne, ai da girma, ya ci bashin da kuɗin ya kai wannan girma, idan yana karanta addu'ar yana jin ma'anarta kuma ya tashi yayi yunkurin neman, Allah zai sauwake masa ya biya. Shine riƙa addu'a da Allahumma kfini bi halalika an haramika, sannan waghnini bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, ka yi mai ka wadatar da ni, ka isar mini da halal ɗinka daga barin haram, kuma Allah ta'ala ka azurta ni daga gare ka, na zama na haƙura daga waninka, ya zama abin da na samu daga gare ka ne. Wannan ya tabbata da cewa idan mutum ya karanta, insha Allah ta'ala Allah zai taimake shi. Allah ya ba ku ikon biyan bashi. Wannan na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alaramma da gidan aljanna tare da mahaifansu. Amin. Don Allah malam, menene ladubban ranar Idi? Wannan tambaya tana da yawa. Ladubban ranar Idi ai kowa sani. Akwai manyan ladubba sun kai guda bakwai. A fara bani daga farko, wanne ne na farko? Shine al-ghusl wa tajammul. Akwai hadisin Muwatta Malik na 428 cewa sahabbai idan za su je filin Idi, za su tafi ranar Idi, suna at-tajammul, sukan yi wanka su kura a daka sai su yi me, sai su tafi filin Idi. Don haka ana so mutum ya yi wanka, ya kura a daka, ya fesa turare, sannan ya kama hanya ya tafi ina? Filin Idi. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, ran da yake kura adansa a duniya shine ran da zai je Idi. Idan zai je Idi, to gayen da yake, babu wata rana da yake gaye da ya kai wannan. Ladabi na biyu shine ne cin abinci.
Gabanin a fita a gida ana cin abinci. Ga hadisin Bukhari na 953 da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam la yaghdu hatta ya'kula tamarat wa ya'kuluhunna afradan, wa fi riwayatin wa ya'kulahunna witran. Yakan Annabi bai yin sammako a idi na sallar azumi ba layya ba har sai ya ci dabino, kuma yana cin witiri ne. In an ce witiri shine mara kamar ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko abin da ya kama da haka. Don haka a wannan sallah ba a so mu fita sai mun ci me? Sai mun ci dabino. Na uku akwai me? Zikirori da kuka fada. Zikirori shi ma ya tabbata a cikin Irwa'ul Ghalil juz'i na 2 namba na 121 cewa ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In mutum bai iya wannan bai ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, insha Allah ta'ala Allah zai bashi lada. Sai na huɗu ne congratulations. Ana fitowa idi ake fara taya juna da murna. In ka ga aran, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, taqabbal Allahu minna wa minkum, assalamu alaikum, taqabbal Allahu minna wa minkum, assalamu alaikum, taqabbal Allahu minna wa minkum. Haka ake, sahabbai suna yi. Akwai hadisi a Fathul Bari juz'i na 2 namba 446 a shafi cewa sahabbai suna taya juna da farin ciki, suna taya juna murna. Shine Allah ya karɓa daga gare mu, daga gare ku. Ana so mu yawaita taya juna murna a wannan rana ta idi. Sai na me?
Canza hanyar dawowa.
Sai tafiya da kafa da kuma me? Da canja hanya, mukhalafatu tariq. Akwai hadisin Bukhari 986 da ke bayyana cewa manzo Allah idan ya bi wani hanya, yukhalifu tariq, yana saba wata hanya idan zai yi me? Idan zai dawo. So wannan duka abubuwa ne suka tabbata a sunna da za mu yi. Na ƙarshe akwai fita da yara da mata, kamar hadisin Ummu Atiya, umirna an nukhrij al-awati wal huyyat li yashhadna al-eid wa da'awat al-muslimina wa ya'tazil al-huyyad al-musalla. To da ya nuna mana halal ne fita da hatta yara mata su gani. Addinin musulunci yana da abubuwa na celebration. Idan ba mu saba fita da su irin filin idi suna kallo, su je su kalli dawakai ranar idi ba, ya zama muna nuna musu irin yadda addini ya karantar da celebration, to ba kokonto shedan zai kira su zuwa ga sabonsa. Saboda ba ka tada yara da mata ka hana su duk wani harka na celebration a zauna lafiya. In baka ba su sun yi na Allah ba, to babu kokonto za ka yi fama da na shedan. Yasa a ka'ida sunna muna da bikin ranar idin layya, muna da shi na azumi, muna da biki ranar aure, akwai bikin da shari'a bata hana ba, akwai walima da ake, duka halal ne, akwai taron suna da shari'a bata hana ba, akwai walimar suna, duka waɗannan suna daga ciki. Akwai fita sallan juma'a, riƙa zuwa da yara su ga taron jama'a gaggaisa, suna dawowa, a tsaya a saya musu ice cream, a saya musu shawarma, a saya musu pizza, kamar yadda da ake saya mana mazar kwaila da a saya mana mazar kwaila da alewa da jindikwalo. Duk ba haka ake. Allah ya ji kan magabatanmu, su ma sun yi ƙoƙari a wancan, shine ci gaba. Amma yaran yanzu ba za su gane a wannan ɗin da ake bayani irin su alewa, su mazar kwaila, su tsumi, su kunun zaki, ba sa ganewa. A sai a mana su aduwa, su dinya, su goruba, waɗanda yanzu ba sa gane. Yanzu sun san apple suka sani da inabi. In ka ka inabi za a gane, in ka ka aduwa za su bar maka aduwar ka a wurin. In ka kawo apple sai su kana kawo goruba a nan za ta lalace. Wannan kai ya shafa. Amma waɗannan yanzu yara ne na wayayyu ne, classical yara ne ko? Allah ya rufa mana asiri. A rama za mu tashi aya ta 170 da zuwa ta 171, 172. In za mu dage ko da ɗan gaggawa mu yi aya uku nan sai mu tsaya insha Allah, idan zai yi. In bai yi ba sai mu yi abin da ya sauka na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا
170.
نعم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Wa idza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u, ku bi, ku yi biyayya, ku bauta wa Allah da me ma anzalallah, da abin da Allah ya saukar, kalu, sai su ce bal nattabi, a'a, mu za mu bi ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyaye da kakanni suna aikata. Allah ya ce a walau kana aba'uhum, za su ci gaba da bin kawai magabatan ne da suka same su, ko da sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba su da cikakken hankali na shari'a, ba hankali na riskan abu ba, wala yahtaduna, kuma ko da su magabatan ba shiryayyu ba ne. Wannan aya na da alaka da ayoyin baya da Allah ta nuna mana girman ni'imomin da ya mana da girman halittun da ya na sama da ƙasa, juyawan dare da rana, jirgin da ke tafiya cikin ruwa, da irin ni'imar da yake ɗaukowa da falala daga wurin Allah subhanahu wata'ala, da dukkan gatan da ya mana. Sai ce amma duk da haka akwai jama'a da an ce su bi Allah, to an nemi ta da zaune tsaye gare su. Su duk ba a samun matsala sai an ce ku bi Allah, to anan damuwar take. Wannan aya tana rusa abin da ake kira da cewa wai at-ta'assub, shine ta'assubanci babu dalili, shine a riƙa bin wani mutum ido an rufe, ba a san ba, musamman akan matsalar addini, shine ido na makanta. Mutum a sallah haka za a bi shi, a azumi haka za a bi, a zakka haka, mutum ya zama duk abin da ya faɗa babu musu kuma babu bincike, kuma daidai ne ko ba daidai ba haka za a aikata. Addini bai da ta'assubanci a ibada ba, sai da me? Sai da hujja. Ana duba ƙarfin hujja ne a yi ko a bari. To anan Allah ya rusa ta'assubanci, shine ai haka muka ga ake a ƙasar mu, ai shekara 80 ma haka ake sallah, ai shekara 70 ma haka ake yi. Cewa haka ake yi bai zama dalili, sai dai a ce Allah ya ce ko annabinsa ya ce. Wannan shine dalili, amma haka ake yi bai zama hujja. Ko da kuɗin da ake, ko da a ƙasar Saudiya ake abu, bai zama hujja kai tsaye wai ya zama musulunci. Sai me? Dole sai an samu dalili da ya ce abin da suka yi nan addini ne. Saboda muna da mutanen da suke da ƙauyanci, wani ya je aikin haji ko umura ya ga balarabe, duk abin da ya yi shi ma sai ya yi. Wani kuma bai ma gane balarabe, duk inda ya ga farar fata ya ɗauka balarabe ne. Wani ma ba Pakistani ne ko ba Indiya ne ko ba Afgane ne. Wani bid'a da shirkar da ke ƙasar su, in aka ɗauko ta aka saka a ƙasar ka ma sai ka ga addinin ma gaba ɗaya ba zai yi ba. Amma sai su ga mutum ya zo da ƙarfi ya buge mutane, ya je sai ya kama Ka'aba ya shafa ya sumbata, ya yi ta bugu, yana ihu yana kuka, sai ga ɗan Najeriya cewa shi ma sai ya yi. Ita ce matsalar da muka samu, wai duk abin da aka ga an yi sai mutum ya ce zai yi, ba ƙarfin hujja yake dubawa ba. A musulunci ba a cewa kawai na ga wane ya yi, sai dai idan wanan nan ya zama malami ne sai ka ga wani abu, a nan ma gabanin ka samu dama ka yi tambaya. Amma a ta'assub ba a aiki da shi. Mafhum? Tayyib. Shi Allah ya ce wa idza qila, in aka ce musu, asalin qila passive voice ne, kamar in an ce musu, ba a bar ma waye fada ba. Shi fi'ili ne madi mabniyu lil majhul, aiki da ya wuce ne wanda aka gina shi akan majhuli, ba a san waye fada ba. Wato idan mai karatu ya karanta musu Qur'ani, ko mai ta'alimi fasara musu hadisi, ko kuma annabi ya karanta musu Qur'ani ko ya faɗi sunnarsa, so sai a ce qila. Amma asali a larabci quwila ne, quwila ala wazani fu'ila. Wawun ɗin nan saboda illa tasrifiyya litakhfif sai aka mai da ita yawun, sai zama qila. Qila kuma sai zama bai fitar da wasali da ake so nasara ba. Mafhum? Don ba maddul lin ba ne, tabi'i ne a wurin. To sai aka mai da shi, sai aka cire rufon, sai aka mai da shi kisra, sai zama qila. So Yadda aka samu kila kenan, to za ka canji biyu aka yi. In aka ce musu daga kala ne kawala, kila kuwila, ala wazani fu'ila, mafhum?
Na'am.
Tayyib. In aka ce musu ittabi'u, ku bi, ma anzala Allah, abin da Allah ya saukar. Ma ɗin nan yana koma kan menene? Kan abin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Me Allah ya saukar? Da me? Ga Nisa aya ta 133: wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. In aka ce musu ku bi Qur'ani da sunna, su biyu ne abin da Allah ya saukar. Dukkan wani abin da ba Qur'ani ko sunna ba, bai zama Qur'ani ko sunna ba, sunna kuma ka hada da al-hadithul qudusi, to bai zama Allah ya saukar da shi ba. Dukkan matsala ijtihadiyya da aka yi ba wahayi ba ne. Muna da mujtahidai da dama, Allah ya gafarta musu ya ci kansu, irin su Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, har yan bayan su irin su Ibrahim al-Auza'i rahimahullah, su Ibrahim ibn Qais ibn Nakhai rahimahullah ta'ala, su Sa'id ibn Musayyib rahimahullah, su Sa'id irin ga sunan da dama, dukan mujtahidai ne. A ayyukansu da dama akwai waɗanda suka dace, ana samun wani wuri su kuskure, saboda abin da ka gani na hadisi ko wani ya gani Allah bai nuna musu ba, don babu monopoly na ilimi. Wanda ka fi shi ilimi sai ka haddace hadisi miliyan, amma shi sai ga wani gwani da kai baka gani ba a cikin wanda ka haddace. To shi yasa rayuwa haka take. To ko su a wurin ana kyauta musu zato masu tsoron Allah ne, hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum. Amma babu da mutum ya ce zai bi su akan duk abin da suka yi, sai dai in abin da suka yi ya dace da shari'a. Shine in an ce ittabi'u bi ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar. Kuma daman ka'ida biyayya ana bin Qur'ani ne. Ko mu da muke karantar da ku muka yi kuskure, ba a bin mu akan kuskure. Shi yasa ka'ida Allah ake bi. Mu yanzu tsakaninmu da ku mu karanta muku Allah ya ce, annabi ya ce, sai ku ɗauki wannan ilimin. To shine tabarruki. Wannan ilimin da ake tafsiri ka ji kana gyara imaninka, to shine fa albarkar da muke bayarwa. Amma ba wai kawai ya zama in na sa hula sai ka irin ta ba, ko kuma kuskure ba zan shiga mota da wani ka ɗauka ibada ne, ko ne kuskure a sallah ka ɗauka wannan sunna ne. A'a, in za a bi Allah ake bi. A rama duba cikin Suratul Araf daga farko farkon ta.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
A cikin Suratul Araf aya ta 3, Allah ya ce ittabi'u, ku bi, ma unzila ilaykum min rabbikum, abin da aka saukar gare ku daga wurin Allah. Kaga menene Qur'ani da sunna? Sai ya ce wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi koma bayan wannan wahayin, auliya, wani majibinci. Ko da ko mutumin kirki ne, zai mutumin kirki ne, amma duk mutumin kirki tara yake bai cika 10 ba. In ka bi shi wata sai ka bi kuskuren ba ka sani ba. So da ka ka'ida ana bin wahayi ne, Qur'ani da sunna. Idan muka ce za mu bi duk abin da ake yi, ai da a ƙasar mu jaki ake hawa, yanzu ake hawa jaki ya tafiya? Me yasa muka bar ainihin jakuna da kakannin kakannu suke hawa, yanzu ake shiga motoci? Motoci ma ga su masu kama da tonton, mota mai numfashi, wacce in ka ganta da kasan in ka kira ta za ta amsa. Amma sai addini sai mu ce a aminci, amma a rayuwa kowa ba zai bi ba. Ai kakanninmu ta ina suka je? Da kafa suka daga aikin haji. Amma yanzu a cikin mu muna zuwa? To yanzu za mu bi su mu je aikin haji da kafa mana. Wanda ya haifi kakana da kafa ya tafi aikin haji, kuma da karfa ya je har Saudi aikin haji. Yana dawowa, zai dawo, zai bar Madina, zai kamo hanya, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Amma na je aikin haji da kafa? To kaga mutane akwai wayo. A wurin addini sai su fake su ce mu haka muka ga ake na gargajiya, amma in wajen morewa ne sai ba ce a jirgi zan bi, jirgin ma sai an zaba, sai an ce a wai jirgin ma akwai first class da business class, to mu je da kafa mana. Allah ya ce ku bi abin da aka saukar, kar ku bi koma bayan Allah. Shi yasa ka'ida in biyayya ne, Allah ya ce eh mun bi, annabi ya ce mun bi. Amma dukkan dan adam da duk ƙoƙarin sa yake kai, in kace ya wuce tara ba, to 9.9 yake bai cika 10 ba. Sakin akwai tsammanin zai yi kuskure, kuma babu wani dan adam a bayan kasa da baya kuskure. Bai sa ana bin wahayi ne, Qur'ani da sunna. Su a cikin ingantaccen sunna da Qur'ani babu kuskure. In dai ka bi su to ka bi daidai ne, amma dan adam yana iya yin kuskure. Allah ya ce ku bi, kalu sai su ce bal nattabi, a'a mu za mu bi. Bal ɗin nan na menene? Ibutali ne. Bal ana bata magana, an ce ku bi Qur'ani da suna, sai su ce a'a Ma alfaina alaihi aba'ana, mu za mu yi abin da muka ga iyaye da kakanni suna yi. Iyaye da kakanni abun girmamawa ne, abun mutuntawa ne, abun yi musu fatan alkhairi ne. Bayan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, haƙƙin manzon Allah, a bayan ƙasa babu haƙƙin da ya kai na iyaye, amma ba za a bi su akan bata ba. Idan kai musulmi ne, su ba musulmi ba ne, ba za ka bi su akan bata ba, sai dai ka bi me? Sai dai ka bi daidai. Amma za ka kyautata, za ka musu ihsani, za ka kula da su, amma ba za ka bi su akan bata don a zauna lafiya ba. Shi yasa suka ce nattabi ma alfaina. Menene ma'anan ma alfaina? Fassarar sa aran ma duba cikin suratul Luqman.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah ya ce a cikin suratul Luqman aya ta 21, Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, in aka ce ku bi abin da Allah ya saukar, su bi, kalu sai su ce bal nattabi, za mu bi, ma wajadna, shine ma'anan ma alfaina. Saboda Qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. In ka ɗauko aya ta 21 a Luqman, sai fasara maka aya ta 170 a Bakara. Ma alfaina ai ma wajadna, abinda muka ga iyaye da kakannu suna yi shine aba'ana. Aba'ana ba kawai baba ba ko mama, a ya shafi kakanu, kakanun kakanu, abinda suke ai akwai abubuwa da dama da ake hatta shirkiya ne. Muna ba da misali da za a je abinci akan ruba a ce wai Allah zai zo ya ci. Duk waɗannan an yi ta yi. A ɗaura aure ba sadaki, a ce me? A ce ta annabi ne. Kawai sai a ɗauki mace a mata aure, sai a ce ita ta annabi ne, ta annabi ne, ita ta fi ƙarfin a ba da sadaki, saboda an karanta musu hadisi a kuskure na hadisin idza mata ibnu adam in qada amaluhu illa min thalathin, wajen sadaqatun jariyatun sai aka ce wai sadaqatul jariya, sai aka bai da shi mudafun wa mudafun ilayhi, sai aka fasara musu a kuskure, maimakon a ce sadaka mai gudana, endowment, sai aka ce wai sadakan budurwa. To sai kakanninmu suka yi ta ba da kyautan ƴaƴansu a matsayin sadaka babu sadaki, bayan sadaki wajibi ne sai an ba da shi. Kyakkyawan zuciyarsu Allah zai duba kuma zai gafarta musu insha Allah ta'ala. Duk wanda ya kai shekara 45 zuwa 50 ya san ya tashi ya samu wata sunanta ta annabi, wai an dora auren da Annabi Muhammad ne. Sai dare ya sai a kyawa da ta gida gida, a je gidan a kwankwasa, kana buƙata eh sai a shiga, in baka buƙata sai a je wani gida. Haka ake yi. Da idan aka yi aure, mutum ya ɗauki iyalin sai ya kai ta wajen wani shehi an ajiye, wai za a cire mata gashin munkiri. Ba haka aka yi ba. Yanzu akwai mara hankali da zai wannan? A late 90s, muna primary zan ce a lokacin, na san wanda ya zo ya taba da'awa, ya samu wata anguwa haka yi mun ya ce duk ya gafarta musu. Wallahi a wurin akwai wanda suka daina sallah da azumi, saboda an ci Allah ce wa abudu rabbaka hatta ya ce karkin, sun ce sun samu yaƙini. Yanzu idan kuskure ba wani malami a Abuja ce ya gafarta maka, za ka yadda? Idan a BBC, duk yadda muke da labarai rediyo BBC, aka ce an gafarta maka, za ka yadda? Ka san yaudaran ka ake, za ka yi sakire shaka ma iska, saboda ai to aljanna ta waye wani zai baka kyauta? Akwai rashin hankali. Yanzu muna fita a nan, kawai sai na samu motar wani, sai na ce na baka, kuma kai ka san ba ta ba ne, na ina zauna. Sai ba ban aljanna nan fa ta Allah ce, kuma wani yana zaune a nan, shi bai da tabbas, shi ma lalume yake, ko a haske ko a duhu, kuma sai baka, kuma wai kai kayan da ya baka yanzu da. Shi yasa akwai ababen da da dama an basu, zamani ya sa an canja. To haka za mu yi haƙuri, duk abin da ba yi da dalili a addini an gaya mana, mu yi haƙuri, mu yi aiki da hujja. Wallahi abin da ake bugawa da mu, inda magabatan mu ne ba za a buga haka da su ba. Mutanen da suke tafiya zumunci, duk wanda kake san ka a kasa tashi daga Katsina, daga Sokoto, daga Kebbi, daga Gombe, daga Maiduguri, daga Bauchi, daga Kano, ya yi tafiyan kilomita 500, 1000 sadar da zumunci akan jaki. Wannan mutumin ka bashi hadisi ne bisa yi musu da kai. Hadisan turmi ake karanta musu na da, irin Tanbihul Gafilina, su Tanqihul Qaulul Hadith da ba inganta ba, a ce in kai zumunci ga abin da za a baka, in ka sami Allah za a zo da wuta, ga irin siffarta tana kaza da kaza. Irin wannan aka yi ta ba su hadisan turmi, wasu ma ba su inganta ba, amma saboda kyakkyawar zuciya suka riƙe. Iyayenmu da kakanninmu ko hadisan a wani ba su da shi, kawai karin magana ne, zumunci a kafa yake. In kai wasa ka rasa mahaifiya, sai ka rasa ɗan uwanka kashi 70 cikin 100.
Saboda ita take koya maka zumuncin. Kuma kai ka san ayoyi da hadisan da ba ta sani ba, amma kawai karin magana ta take, haba, zumunci ba a kafa yake, kar ku yanke zumunci. So da haka inda su ne suka yi zamanin da suka samu fahimtar addini da muka samu, ba za a yi musu da su ba. Shi yasa ka'ida ba a ce a'a mun ga garinmu suna yi, a'a mun gaji kakanni suna yi, a'a, Allah ya ce eh sai mu yi, annabi ya ce ai sai mu yi. Shine sai su ce ma wajadna alaihi aba'ana, fasaran ma alfaina alaihi aba'ana. Sai Allah ta'ala ya ce awalau kana aba'uhum, shin koda ya kasance su iyayensu nan la ya'qiluna shay'an, ba su fahimta na hankalin addini, ba wai hankali na idraki ba. A ce me wannan, ka ce microphone sunansa hankalin addini, me wannan Qur'ani, wannan takarda, wannan gariya, wannan guda, shi ba hankalin ana ake nufi ba. In an ce ya'qiluna shine aqluddin. Aqluddin kuma shine a ce je ka bakar ɗauko aya kaza, a'a me matsayin kaza, ka ce akwai hadisi a Bukhari, a'a akwai hadisi a Muslim, shine hankalin da ake nufi. Saboda hankali kala kala ne, akwai hankalin riska, hankalin riska wanda ba musulmi ba yana da wannan hankalin. In ka ce me nan, zai ce masallaci ne, wani anguwa ne, Wuse ne nan, menene motoci ne, su waye a zaune mutane ne, menene a nan kamerori ne, ba wannan hankalin ba. Hankalin mai hankalin addini. In an ce me dalili, sai ka ce qala Allah ta'ala, Allah ce kaza, annabi ya ce kaza, ga hadisi a Bukhari, a ai an ce kaza, ka ce hadisin bai inganta ba, duba cikin da'ifa, duba kaza kaza. To shine yake wannan hankalin ake nufi. Wannan abin da ke bayyana mana shine a cikin waɗanda suka rigaye mu akwai wanda ba su samu wannan ilimin ba, ba su samu ba. Mun tashi a tsangaya, wallahi ba duk waɗannan abubuwan da muke gana ba mu san su ba. Muna haddan Qur'ani, har ma kai tsangaya, har ma bai yi ba. Haka muka yi tilawan Qur'ani, ba wanda ya san ma'anarsa, babu wanda ya san ma'anarsa. Ayar da muka fara jin ma'anar da wani bako ne zai ce wai sannu kuri ka za mu karanta maka falatansa har sai ka sani. Haka muka sani. In za a yi tafsirin da ƙarfi ake mana, wallahi da Ƙur'anin Balarabe ne amma da Hausanci ake fassara shi. Sai a ce maka wai wa makaru makaran kubbara, wai sai suka makara makara mai girma. Haka fa da muke ci. Yadda na muku nan haka fa da ake mana, wai sai muka makara makara mai girma. Wai shine wa makaru makaran kubbara. Haka fa ake yi. Yadda na muku nan haka aka zauna ake tafsirin, haka za a yi. Sai ka yi sa'a sai a fassara aya ɗaya. Mun haddace abu da yawa a Qur'ani a karatu muna yi na allo, ba musamman a nassa ba. Ba a sani ba. Sai daga baya kaji an fara fassara Qur'ani. Muka fara koyan, Allah ya ji kan mahaifanmu suka fara koya mana la ina ma'anar la, la khaliqu ba mahalicci sai Allah, wala raziqu ba mai azurta sai Allah. Muna bakin yayi muka fara jin su. So ne kina mana hankali na addini ake magana. In yanzu aka mayar da rayuwar mu shekara 50 baya ko 45, kai ko 40 aka mayar baya, rayuwar da ake ciki ko a Najeriya ne a addinance abun tausayi ne, a ɗabi'u na ƙwarai ne abun yabawa. Shine su zumunci, su kunya, su kyauta, su fara'a, su riƙon amana, su adalci. Wannan haddith wala haraj. Ɗabi'a su ko ba addini suna da gaskiya da amana da tausayi da zumunci da kyauta, duk wannan babu. Amma in dai wai a zauna a maka bayani na ilimi ne yayi karanci. To yanzu ga ilimin bayanin ko ina, amma aikin ake karanci. Su kuma akwai aikin karatun ne babu. Za ka sun cancanci yabo wallahi fiye da mu. Allah ya ce wala ya'qiluna shay'an, ba su da hankali na addini don ba su karanta Qur'ani sun san ma'anarsa ba. An haddace, za mu zauna a tsangaya ma'addata 30, 40, babu wanda ya san ma'anar Qur'ani. Haka ake kawai, abin da aka iya shine ku yi rubutu, ku wanke, ku sha. Kawai kana neman fahami, eh, sanu kuri maka falatansa, shikenan sai ka sha maganin kasuwa. Fa jama'a lahum jam'a, maganin baki la haula wala quwwata. Ko ba haka ake ba? Waɗannan su ne ga ayar summun bukumun umyun fahum la yarji'una ko la yaqiluna, ana so a kashe mutum, duk ba haka aka yi ta yi ba. Su maganin fahami duk su wala ya haka ko da ba za su shiri ba. Ana ma bismillah, bismillah, mu je lokaci.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Wa mathalul ladina kafaru, misalin wanda suka kafirce wa Allah suka ƙi bin Qur'ani da sunna, kamathalil ladhi, kamar misalin wanda yan'iqu Yake makiyayin da ke kiran dabbobi, bima la yasma'u, wanda dabbobin ba sa ji, illa du'a'an, sai dai kawai in an kira sunan dabba, wa nida'an, ko kuma su ji wani kalma kawai dungurungum. Allah ya ce summun, su kurame ne, bukumun, bebaye ne, umyun, makafi ne, fahum la ya'qiluna, kuma in ba a yi sa ba ba za su dawo da su fahimta ba. Wa masalin ladina kafaru, wannan misali wanda suka kafarta, wannan parable ne na Qur'ani. Qur'ani yana yawan buga misalai. Idan Allah ya buga sai ce wa tilkal amsal nadribuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Wannan misalai muna buga su amma ba mai gane sai mai ilimi. Duk inda Allah ya buga misali, in ka tsaya, in dai kana da ilimi na addini ko ilimi na wannan ɓangaren misalan da aka buga, za ka gane. Allah ya ce misalin wanda suka kafarta kamar salin da ne, kaga ka litashbih ne. Wannan irin shi ake tashbihu tamthili, a baka zango zango, mataki bayan mataki. Kamar misalin wanda alladhi yan'iqu, shine arra'i yad'u al-baha'im, kamar mai kiwo ne da ke kiran tumaki, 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 ku zo, ku zo, ku zo ku ji tafsiri, yau za a rufe tafsiri a Annur. To wannan shine idan Allah bai sa mutum shirya ba, to haka yake jin wa'azi. Kamar mai wa'azi haka yake ganin sa, yadda tinkiya kake mata magana, kana tinkiya a ji tsoron Allah, a riƙa cire zakka, tinkiya a riƙa tashi sallar asuba, tinkiya a riƙa sadar da zumunci. To wallahi haka yake jin ga wanda ya kafarta, wanda Allah ya sa babu rabo tare da shi. Haka yanzu a cikin musulma akwai wanda ba su da fahimta addini, ka zo tafsiri mamaki yake. Yanzu ku je ku zauna kan ku taro, mamaki yake ji. Amma yanzu World Cup da za a yi a Russia, da shi za a fara a gama. Duk sanyin da ake zai kare a kansa, zai shiga ya rasa accommodation, sai ya ci bashi, Mastercard ɗinsa ya ɓata, ya zo shiga wani stadium wani ya taka shi, ya juya ya masa magana, ya masa tsaki, ya je kuma ya zauna a wurin, yana zaune, abin da yake so kuma ba zai faru ba a wasan watakila. Baki ciki ya ishe shi, ya ci bashi kuma ya dawo gida. A duk wannan wahalar ba ta ba, kai da ka zo jama'a zai ke mamakin zama za ku yi awa ɗaya kuna ci, amma shi zai zauna a can ya awa 1.5 yana kallon wasa. Sannan maybe ma a shiga extra time, maybe a cika ma ba za a fita da wuri bai, awa 1 bai samu hanyar fita ba, amma shi yana mamakin ka. Saboda me? Saboda kowa da Allah abin da ya sauke masa. Kai ya sauke maka jin wa'azi don ka bi Allah, shi kuma ya sauke masa wancan. To Allah ya ce wanda suka kafirta haka suke jin wa'azi idan ba su da rabon shirya. Kamar ka zo ka samu tinkiya kana mata bayani, tinkiya a tashi ayi asuba, kuma suhur da dibino ya fi albarka, suhur da buɗe baki da dibino da Allah ya maka ma'ana. To haka waɗanda suka kafirta suke ji. Allah ya ce illa du'a, sai dai dan kira. Kira shine kamar malamai suka ce a nan wurin kira shine akwai dabba da ke da suna, kamar ka sa wata dabba suna ka ce mata Talle. Tun aka saba gaya akuya Talle, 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 kullum tana ji, don kace Talle za ta juya. To sai wannan kawai ke fahimta. Kawai abin da ya sani a musulunci ya san Quran, Quran shi ne ya san Qur'ani ake nufi, ya san mosque a masallaci, waɗannan kawai su riƙe. Kuma duk wa'azin da aka yi baya fahimta. Wani da'an ko kuma an yi kira gaban mai gaba ɗaya, in an ce ya ahlul kitabi, to ya san me ake nufi. Shine wato wani kira keɓantacce. To iya wanda suke fahimta. Allah a nan haka ya siffata su, ya ce kamar dabbobi ne. Aran ma in ka duba Qur'ani cikin Araf, Allah ta'ala ya bayyana su da siffofin dabbobin gida ma.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون.
A cikin Araf, ayat da aran ma ya ja mana, aya ta 179, Allah yake cewa wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Mun yi wa jahannama tanadin da yawa daga cikin mutane da aljanu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata ba sa fahimta da su. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ido baya gani. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, kunnuwan baya jin gaskiya. Sai ce ulaika kal an'am, kaman dabbobi suke. Dabbobi akwai masu dan hankali, akwai marasa hankali. A nan ana kwatantawa da dabbobin da ba su da hankali, wanda dabbobi ne masu dan hankali da tsabar wayo, sai ka cire su. Shine akwai kamar chimpanzee, biri, DNA na jikinsa da na jikin mutum kusan more than 95% is the same. Shi yana da wayo. A wani wuri ma level of wayonsu ya fi na mutane.
Ana iya samu daga ciki akwai akuya. Akuya tana da wayo. A cikin dabbobi da suka fi kowanne wayo sai ka cire ta. Bincike ya bayyana akuya na da tsananin wayo, don wayonta ya kai matakin da akuya in ta kula da kake kulle ƙofa ta buɗe, za ta kulle ta buɗe. Na uku daga cikin masu ɗan wayo akwai giwa. Giwa tana da wayo. Akwai octopus da ake faɗa na da tsananin wayo. Waɗannan duka da dolphins na da wayo. Akwai wanda asalinsu ba su da wayo. Shine in kana neman rashin wayo, asali ka samu talo-talon jeji na gona, shine number one, ya ma fi tinkiya rashin wayo. In kana neman daƙiƙanci, to ka samu asalin talo-talo, farm turkey kenan ko? Shine asalin ƙololuwar daƙiƙanci. Shi ma zai ga ana ruwa sai daga idonsa yana kallo, ruwan yana shiga idon yana barcewa, amma ba zai san da kansa ya gane ba. Sai ta haka ana jika shi yana haka yana kallo, ya sai da zai wai ya haka mutane, amma zai ta yi wani zai ya dame shi, sai ta haka yana kallon sama. Sai bayan lokaci mai tsawo sai ya gane. Akwai tinkiya, in ka yanka mamarta a nan, za ta zo wajen ta zauna tana shinshina jinin. Amma dabba mai wayo aka yanka a wurin ta bar wajen kenan. Wannan sunan da ake ga ba su da wayo. Akwai wata dabba irin su panda, duka ba su da wayo. To su ake magana wanda ba su da wayo. Allah ya ce haka suke. Allah ya ce summun, jam'in asammu. Asammu shine wanda la yasma'u, baya ji. Mufradi sai a ce asammu. Bukumun kuma jam'i ne na mai abukamu. Mufradi, jam'i sai a ce bukumun, su ne bebaye wanda ba sa magana. Umyun kurame ne, wato ba sa iya jin gaskiya, ba sa iya faɗan gaskiya, sannan idonsu baya ga gaskiya. A ran duba aya ta 18 a Bakara, Allah ya ƙara maimaita su a nan, can ya ce ba za su dawo ba ko? Sai ka koma kuma ka ɗauko ‘yar uwarta a cikin Anfal.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
Na farko Bakara aya na 18, na biyu aramma ya je shi Suratul Anfal aya ta 22. A na farko Allah ya ce summun bukumun umyun, sai ya ce fahum la yarji'una. A can ya ce ba za su dawo ba. A nan ya ce la ya'qiluna, ba za su fahimci, ba za su hankalta ga gaskiya ba. A Anfal ta 22, mu dawo ma ta 21 bayan ta. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'una. Kar ku zama irin waɗanda suka ce mun ji alhali ba su ji ba. Sai na 22 ce me? Inna sharra dawabi inda Allahi summul bukumul ladina la ya'qilun. Na 23 sai ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Walau asma'ahum. Da Allah ya sa suna da alkhairi da ya sa sun ji, amma ba su da alkhairi, shi za aka rabu da su. Allah ta'ala ya ba mu alkhairi. Allah ta'ala ya sa wanda bai gane addini bai gane. Allah ya ba mu ikon bin Qur'ani da sunna, ba kawai abin da muka ga ana yi ba. Allah ya ba mu ikon mutunta Qur'ani da sunna da biyayya zuwa gare su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، تحرم علينا لقاءهم في دار الجنة. اللهم لا تحرم لقاءنا معهم في جنة الفردوس. اللهم لا تحرم لقاء بيننا في جنة الفردوس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مقصرين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم نحن ضعفاء، نحن مساكين، نحن فقراء. اللهم نحن مقصرون. اللهم فتجاوز عنا. اللهم فتجاوز عنا وعن أمهاتنا وآبائنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح ذريتنا. اللهم أصلح ذريتنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم تقبل جميع عباداتنا في هذا الشهر المبارك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.